Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan rana. Muna yi kowa fatan alkhairi a cikin wannan shiri namu na Muleka Mu Gani TV. ‘Yan uwa masu albarka, abubuwa na mamaki, na alfahari, na farin ciki, na ƙaruwa, na ci gaba, na samun wadata a cikin ƙasarmu da kwanciyar hankali suna ta wanzuwa sannu a hankali, alhamdulillah. Na farko dai za mu yi gargaɗi ga waɗanda ke haɗa baki da 'yan ta'adda. Bi iznillahi watan wata rana dubunku za ta cika, kuma tana ta cika. ‘Yan uwa masu albarka, yau shirinmu na Muleka Mu Gani TV mun tafi cikin jiha ta Maraɗi. Mun kai katari da kuma wani abun gagarumin abun al'ajabi da ya faru, kuma abun farin ciki ga ƙasarmu da kuma al'ummarmu. Watan wata rana sai dai labari akan ire-iren waɗannan ayyuka na asha, ta'addanci da sauransu da ake ci gaba da yi mana a cikin ƙasarmu ba kuma bisa haƙƙinmu ba. ‘Yan uwa masu albarka, maƙwautaka tana da daɗi, kuma a yi zama mai kyau da maƙwabtaka shi na da daɗi. Yau kun ga dai al'ummar mu ta Nijar, sai mu ce alhamdulillah. In kuka duba jami'an tsaronmu ƙarƙashin jagorancin gwamna na jihar Maraɗi wanda ake cewa da shi Isuhu Mamman, ina ga haka ne sunan shi. ‘Yan uwa masu albarka, jami'an tsaronmu sun yi gaman katar, sun yi kuma nasara, sun kuma yi sa'a, sun kuma yi dace, sun shiga sahun waɗanda za a sa cikin tarihi a duniya waɗanda sun ka ƙware wajen sansano inda munafukai da mugaye suke a duniya. Sun kama ‘yan ta'adda guda bakwai kwashe da shanu, ba a san adadin wannan shanun ba ma, misali ga namu gani mu da muke nesa da gida, amma su can gida za su san adadin shanun ɗin da kuma yanda an kai an ka kama su. Za ku ji bayani daga bakin waɗannan jami'an tsaro namu da sun kai duk yanda za su yi su ga sun kawo ma ƙasarmu kwanciyar hankali da ci gaba. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, na farko shine babban jami'an tsaro wanda yake kula da jiha gaba ɗaya, region ɗin Maraɗi kenan. Shine jagoran jiha Mamman Isuhu, za ku ji bayani daga gare ta ɓangaren harshen Faransanci. Dabbobin ma za ku gansu su ma insha Allahu, waɗanda an ka kwasa za a tai da su a yi aikin asha, a ci gaba da yin aikin asha da kaya irin na yaƙi, irin waɗanda ake ba sojoji da 'yan sanda da masu kare ƙasa. Waɗannan bayan Allah suna ɗauke da su, suna hana mutane su kwana cikin kwanciyar hankali, suna neman inda za su tayar ma ƙasashe da hankali. To Allah tabaraka wa ta'ala ya fi su. ‘Yan uwa, kan mu ɗauki lokaci, za mu yi ma ƙasarmu addu'a. Allah, ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, Allah ka ba ta kariya. Duk wani a cikin ƙasa yake ko wajen ƙasa yake, mace ko namiji, duk inda suke rayuwa a duniya, masu neman su ga ƙasarmu ta shiga cikin tashin hankali, Ubangiji Allah ka sanya tashin hankalin nan shi ta faruwa gare su. Ɗan ƙasa na gari abun alheri zai nuna na ƙasar shi. Akwai waɗanda suke mu mun zauna ƙasashe mun ga yadda ake ta rayuwa. Akwai waɗanda suke kullu yaumin ba a kyautata ma al'ummar su a cikin ƙasar su, amma kullu yaumin ba su hitowa su yi ma ƙasar su mugun sheri. Balle
Conduit un premier suspect qui a été soumis en interrogatoire. Il nous dit qu'en réalité, il fait partie d'une bande de vol transnational de bétail. Mais que eux, leur rôle consiste à garder le bétail des chefs là-bas.
On a commencé à investiguer.
Amma akwai shaiɗanu masu idanun kwalba waɗanda rayuwarsu ta kasance a cikin kunci, kuma sai sun rance sai sun sa ƙasar mu ta shiga cikin kunci. Kwalailan ku bi iznillahi ba za ku ga wannan ba. Kuma insha Allahu a kwana a tashi, in dai rayuwar nan ce, mutum sai ya san wa menene tarihin abin da ya yi a cikin rayuwar shi. Muna kira gare ka mai idanun kwalba da ka zamo jagoran 'yan ta'adda, ka zamo kai mai ƙiriniya, ka fi kowa taurin kai cikin masu taurin kai a duniya, na cewa kai sai ka ɓata sunan ƙasar ka Nijar. To kana da aiki, wallahi kana da aiki. Yanzu waɗannan ɓarayin da kun ga an kamo, majoritan su idan sun kai ta'addanci can an ka ji musu ciwo a Najeriya, akwai wanda annan cikin Nijar shina ana kawo mai su, shina kula da ciwo da sun ka ji a wurin yaƙi. Kuma dai alhamdulillah jami'an tsaron mu dai sun yi bincike kuma sun gano abubuwa da yawa wanda ke faruwa tsakanin iyakokinmu, tsakanin Nijar da Najeriya. Za ku ji daga bakin wani daga cikin ma'aikatan ƙasarmu. Bayan haka kuma gwamna ma zai gabatar da nashi jawabi.
Allah tabaraka wa ta'ala ka dafa ma Nijar, ka kare mana ita ta kowane ɓangare, gabar da yamma, kudu da arewacin ta, ya Allah.
Quelle est leur mission dans le cadre de la sécurisation de notre pays, dans le cadre de la protection des personnes et de leurs biens? Et nous sommes là pour les saluer au nom des plus hautes autorités de notre pays.
Alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka, kun gani dai da idanunku, bayan haka kuma gwamna ma zai gabatar da nashi jawabi. Allah tabaraka wa ta'ala ka dafa ma Nijar, ka kare mana ita ta kowane ɓangare, gabar da yamma, kudu da arewacin ta, ya Allah.
Complices seront traqués jusqu'à leur dernier retranchement, a insisté le gouverneur de la région de Maradi. Le procureur délégué près le tribunal d'instance de Madarounfa a rassuré la population que ces contrevenants seront traduits.
Alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka, kun gani dai da idanunku, kun ga abin da yake wucewa, sai mu ce Allah tabaraka wa ta'ala muna ƙara roƙonka Allah, ka sauko ma ƙasarmu damuna mai albarka, cimaka wadda za ta amfani al'ummarmu da dabbobinmu. Ubangiji Allah, kada ka jarrabce mu da wahalhalu. Allah, muna godiya gare ka, kai kace a roƙe ka ko da yaushe, kuma akan roƙonka muke. Ka ba shugaban ƙasarmu da shi da tawagar shi jagoranci na gari, jagoranci na tarihi wanda har an riga an yi tarihin ɗin, sai dai muna so tarihin shi ci gaba da ɗoriya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Masu mugun nufi ga ƙasarmu, mun bar ku da Allah. Masu mugun nufi ga ƙasarmu, mun bar ku da Allah. Masu yi ma ƙasarmu mugun nufi, mun bar ku da Allah. Kun kuma san kanku, kuma kun san kanku, kuma insha Allahu Allah ba zai bar ku ba. Allah ya tsare mu na ƙasarmu, gabar da yamma, kudu da arewa. ‘Yan uwa masu albarka, muna ma kowa fatan alkhairi. Al'ummar mu ta Nijar, ku tashi tsaye, mata da maza, ku sa ido akan iyakokin ƙasarmu da cikin garuruwa na ƙasarmu da kuma hanyoyi masu shigar da wasu abubuwa wanda ba san ta yaya ake ana shigowa da su ba. Al'ummar mu, amanar ƙasarmu na hannunku. Allah ya ba mu ƙasarmu matsayin amana da kulawa da ita. Al'ummar mu, tsaron ƙasarmu na hannunmu. Mu tashi tsaye, al'ummar Nijar. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.